Daga nan sai idan ya zo sai ya ɗauke ni sai ya tafi da ni cikin daji. Ran nan sai ya cire rigar shi sai ya kwantar da ni.
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan rashin adalcin yayi yawa. Yadda wani kwastam ya ɗirkawa wata yarinya ciki, inda yake zuwa har gida ya ɗauke ta a mota ya kai ta gidansa, inda ya bayyana mata cewa yana da mata, za ta je ta gaida matar tasa, inda kuma idan ya kai ta gidan sai ta lalata da ita. Kamar yadda a yanzu haka ta haihu, inda ta bayyana cewa ya gudu ya batta tana neman shi domin ya zo ya aure ta, inda a yanzu haka ta neme shi ta rasa. Kamar yadda a yanzu haka iyayen wannan yarinyar suna ta dukanta tun kafin ta haihu, inda a yanzu haka kuma ta haifi wannan yaron cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda a yanzu haka ta ba da labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe a dangane da irin lalatar da ya mata, inda ta bayyana cewa ba sau ɗaya ya ɗauke ta a mota ya kai ta gidan ba. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkiyar hirar da wannan mata, domin ku ji yadda ta bayyana yadda lamarin ya kasance. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, wata budurwa ta tonawa wani kwastam asiri, kamar yadda a yanzu haka ta bayyana cewa har gida yake zuwa ya ɗauke ta ya kai ta cikin gidansa ya lalata da ita, kamar yadda bayan ya fahimci cewa tana da ciki ya gudu ya batta. Inda ta bayyana cewa a gidansu ne aka kira ta aka ce ta kira wanda ya mata cikin domin su sulhunta tun kafin babanta ya san labarin tana da juna biyu, inda kuma ta kira wayarsa inda sai ya ƙi ɗagawa, kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan budurwa ta fito cikin kuka tana roƙon a bi mata hakkinta akan lalata mata rayuwa da ya yi. Ga cikakken jawabin, ka saurara ka ji abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Sunana Aisha Ɗahiru, shekara ta 15. Wata rana custom office sun shigo garinmu aiki, ni kuma na fita ƙofar gida, sai na haɗu da su. Sai Ibrahim ya tambaye ni ina hura, sai na ce mai ban fura, sai ya ce ga 500 to in sai mai wajen wani. Na anshi 500 da namba, ya bani da namba ya ce in sai mai fura. Da na saya har maraice bai zo ba, sai na kira shi na ce ga furarka, sai ya ce ya ban man ya tafi wani wajen in yi amfani da furai, sai na ba yara. Ni kuma sai na ce to akwai canjin 200, sai ya ce in ɗauka ya bani. Daga nan yana kira na muna gaisawa. Sai wata rana ya ce min gashi unguwarmu in zo mu gaisa. Sai na ce to, sai na fita ƙofar gida muka gaisa da shi. Sai ya ɗauko ₦1000 ya bani, sai ya ce gashi in sai wani abu. Sai suka tafi. Kuma kwana biyu sai ya ƙara zuwa, sai ya ce mun gashi ƙofar gidanmu in hito mu gaisa. Na je mun gaisa, shine yake cewa zai riƙa ɗauka ta muna barin nan wajen saboda ana ganin su suna shigowa sai a ce mu ne muke shigo, mu ne muke turo su don su kama kaya. Sai mu kuma muka ce to shinkafa. Daga nan sai idan ya zo sai ya ɗauke ni sai ya tafi da ni cikin daji. Ran nan sai ya cire rigar shi sai ya kwantar da ni, sai ya ban lemu na sha sai ya kwantar da ni. Ina kuka ya daɗe man bakina, ya yi amfani da ni, ya ɗauko mu ya maido mu gida. Ya ɗauko mu ya maido mu gida.
Daga nan sai kullum idan na kirawo shi sai ya ce man bai nan. Sai ran nan sai na je ya ƙara kira na, sai ya ce man gashi ƙofar gidanmu in zo mu gaisa. Sai na fito muka gaisa, sai ya ɗauko 1000 ya bani. Rannan kuma da ya dawo sai ya ƙara ɗauka ta muka tafi cikin daji. Nan ma sai ya ƙara amfani da ni, sai ya maido mu gida. Sai ran nan sai na je ƙofar Sauri, sai ya kira ni ya ce ina ina, sai na ce ina ƙofar Sauri. Sai ya ce to in fito mu gaisa. Ina fitowa sai ya ce man bari ya ɗauke ni mu je gidan shi in gaida matar shi. Sai na ce to. Sai ya ɗauke ni sai muka tafi. Muna zuwa sai na ga gidan ba kowa, sai na ce ina matar, sai ya ce man tana ɗaki. Sai da na shiga ɗakin na ga babu kowa, ya kulle ɗakin. Nan ma ya yi amfani da ni, sai ya ɗauko ni ya maido ni ya ban ₦1000. Ya maido ni ƙofar Sauri, sai na hau mashin na dawo gida. Tun daga sannan idan na kira wayar shi bai ɗagawa. Ni kuma ban sake ganin shi ba. Sai 'yan gidanmu suka gane ina da ciki, matar babana. Sai ta tambaye ni, ta ce, ta gaya ma iyayena, ta ce su bincike ni ba ni rasa ciki. Sai suka tambaye ni suna niyyar buguna. Sai ta ce min in tafi in nemo wanda ya man in faɗa mai mu daidaita kanmu tun kafin babana ya ji. Sai na je ina neman Ibrahim a wajen aikinsu. Ban gan shi ba, sai na ga abokin shi Idris. Sai na tambaye shi ina Ibrahim. Sai ya ce man bai nan, ya fita aiki, amma zan jira shi. Na ce i zan jira shi har ya dawo. Sai ya ce min akwai matsala? Na ce a'a, babu wata matsala. Sai ya ce to in je ɗakin shi in jira shi. Na je ɗakin Idris ina jiran Ibrahim har dare bai dawo ba. Ni kuma na ce ba zan dawo gida ba, iyayena za su buge ni su kore ni, har sai ya dawo na gaya mai. Tun har dare yayi bai dawo ba. Na kwana 5 na yi a wajen Idris, Ibrahim bai dawo ba. Idris ranar da na kwana da shi, shi ma ya yi amfani da ni. Sai ya bani kuɗin mota da na yi kwana 5, sai ya ce in tafi Kano. Sai ya ce in tafi Kano wajen mamata. In tafi Kano wajen mamata. Sai na tafi Kano wajen mamata. Mamata ba ta Kano, sai wurin ƙannenta. Da na je su kuma shine suka maido ni nan gida. Da suka maido ni gida, babana ya sa ƙannen shi suka bige ni. Aka ce waye ya man ciki? Na ce Ibrahim ne. Babana ya ce in bashi lambar shi, na bashi lambar, ya kirawo shi ya ce ya zo. Ya ce shi ba zai zo wannan ƙauyen ba. Da na fita sai a riƙa gulma. Idan na je wajen sai a yi shiru, sai na tafi a ci gaba da yi. A ringa cewa kuma yaron bai da baba. Ina so kawai ni a bi man haƙƙina na lalata man rayuwa da ya yi. Sana kuma za a yi man biki, ya sa aka fasa bikin.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bayanin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Haka zalika kuma a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa gaskiya wannan bawan Allah bai mata adalci ba. Haka zalika ya kamata a nemo shi duk inda yake domin a bi mata haƙƙinta sakamakon cin zarafin da ya mata. Inda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa su ma sun fito suna bayyana cewa hakan da ya mata bai dace ba. Haka zalika kuma ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa domin kuwa abin da ya bai kyauta ba. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan hukuncin da ya dace a yankewa wannan kwastam ɗin sakamakon abin da ya zo ya wa wannan budurwa har cikin gidansu. Inda a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa laifin iyayenta ne da ba sa kula waye zai zo gunta, haka zalika kuma ina ta tafi, haka zalika kuma tarbiyyar da suka bata ƙalilan ce, domin kuwa idan sun bata tarbiyya babu yadda za a yi wani ya zo ya ringa ɗaukanta a mota har ta shiga motar. Kamar yadda wasu kuma sun bayyana cewa babban laifinsa ne ba laifin budurwar ba. A yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan abin da ya kamata a yi akan wannan sulhun a tsakanin wannan budurwa. Wasu suna bayyana cewa kawai ya zo ya aure ta, domin kuwa a yanzu haka yaron da kuke gani shine yaron da ta haifa na wannan kwastam ɗin. Muna fatan Allah ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan mutanen da suke aikata abin da bai dace ba, kamar yadda a yanzu haka ya kamata a ce ya fito ya aure ta, domin kuwa babu wanda zai aure ta a haka in dai ba samu aka yi mutum mai imani ba ne ba.
A yanzu haka mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da muka kawo maka. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.